Gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. To, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka, na gode wa Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gida na gyara shi. Tsaf, na tarwatsa kowa. Na mulmule shi da siminti tas, babu ƙasa ko kaɗan. Gida ya yi kyau. Daidai gwargwado. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Kuma na yi wance kale, na yi facaka, na wance ne mutanen cikin gidan. Saboda ba zan ɗauki wannan ɗabi'ar na ni da gidana, ni na san zafin da na gina gidan nan. Amma wai ɗan haya zo sai ya ce sai ya zaƙe. Kwana kiɗa a cikin gida, sai ka ce gidan dujan, sai ka ce ƙanin ubana. A cika min gida da daddare da kiɗa, sai an magana a ce aikin DJ na je na yo na dawo da daddare. Ana min rashin kunya. To ta ƙare, na yi waje da shi. Aka zo kan wancan bai rabiya ƙazama mai fitsari a ko. Haka ce jariri ya fitsari a ko. Ko yanzu ai amfani ake da pampers. Zamani ya zo na pampers. Amma da yake tsohuwa ajiya ce, tsohon waje ne kuma ba a saba ba. Don haka he ga ban ɗaki, ba za a zo ban ɗaki a fitsari ba, a'a. He ki aje ho a tsakar ɗaki, tsakar wai sai wai tsoro. Ita ma na yi waje da ita. Ba shi kenan ba. A wani sarkin. Gani ga shi ma, eh, uban yan soyayya. To mun ga love in Tokyo, eh, mun ga love in Tokyo bare kai. Ashe da ni ga na hangai uwar biki. A hajiya hanga wani hanga yawa ina ta bacci. Ashe yaron nan ni ga wai ɗan mata ake shigowa cikin gidan nan idan dare yayi. Kai jama'a. Shi ke nan ga gidan bakala, an kawo min gidan bakala. Ah! To duk dai ta kare, na kore su gaba ɗaya. Yanzu sabon zubi zan a cikin gidan nan. Sabon zubi zan yi kuma in ƙara kuɗin haya. Saboda gida ya yi siminti, ya yi kyau. Ba gidan ƙasa ba ne yanzu, ba irin da ba ne. Billahi ni na san zafin kuɗi na da na gina gidan nan. Ba inda ƙasa take a gidan nan. Kowa zai kwanta ya sha iska. Saboda haka yanzu sabon zubi zan, duk mutumin, duk irin sana'ar da mutum yake yi ban da ba. Yanzu ne zai biya kuɗin haya a kan lokaci. Ƙarfe ya na neman taimako. A kullum ya ba rabi na ci ni rabi na biya ya aka yi min aikin gida, rabi rabi nake biya. To dan dai ta fara ta ƙare, an mai rabi ne sata. Duk na kore su. Yanzu sabon zubi zan yi. Bari in je in kai wa dillalai cigiya. Idan ana neman mai shiga haya a zo. A kawo nan gidan in gan shi zo in biya kuɗi. Duk sana'a da take yi ban damu ba. Kansa kabarin ɗaya. Duk sana'a da kowa ya dama ya wallahi. Ba abin da yi min zafi. Kai ma sha Allah gida ya kyau. Kawai ni rashin kunya da kazan ta ce ana
Gidan da bai zam na mallaka ne ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na manya ne ɗai ba, gidan da rama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi ku duba, gidan da ɗakuna masu yawa ku yi duba, ban ɗaki ɗaya ne cikinsa ba wai ba, gidan haya ba gidan fahar ne ba. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya.
To, na kulle gidana. Kowa ya san inda dare ya masa. Inda kuka je, ku je ku nemi wani gidan haya can ku gani. Ku san idan nan gidan haya yana da rana ko bai da rana. Ku san idan na yi muku halacci cewar kowa ya sakata ya huta, ya wala, ya wandaka, ya warisa a cikin gidan nan. Za ku ga bambanci da duk inda za ku je ku yi haya a can. Ai duk faɗa da ake ganin ina da faɗa, Allah ina da sauƙi. Wallahi, amma ba a bambance aya da tsakuwa sai idan an tauna a baki. Ku je gidan haya, zan ji labarin duk hannun ku shiga a cikin sauran gidan haya da kama ba dai gidan nan ba, nan sabon zubi zan insha Allah. Dan ba na tsoron kowa wallahi.
Gidan haya.
Aminiya. Ke da waye kuma? Aminiya.
Sai ki shigo gida babu sallama babu komai, kuma ina tambaya ki ke da waye, kin yi min shiru.
Alƙur'an. Tabɗijan, ke san Allah? Iri na ce ake cewa dariyar maƙetaci. Allah, irinmu ne ake gaya wa dariyar maƙetaci. Ni kenan.
O yanzu dariyar keta kenan kike yi ko?
Kamata? Kamata? Ni? Ni da na yawon duniya. Ni a duniyan nan ina ne ko ban shiga ba? Ƙasar da ban shiga ba sai dai a ƙirga ta kalilanci.
Aminiyata.
Ni ɗin nan da kika gani kwankwararriyar ƴan yawon duniya ce ni ɗin nan da kika gani.
Aminiyata.
Har za a layance mu?
Dan Allah dan Annabi. Ke da waye in jin dai ba ke da mutanen gidan naki ba. Yan hayaki.
Yo zai wuce wa'yancan mana. Zai wuce su ne?
Au.
Zai wuce su ne?
Menene ya faru kuma yanzu?
Au, me bai faru ba? A ba abin da bai faru ba da kika ganni a nan. Likimo kawai na yi haka irin kwanciyar maciji ɗin nan. Ne lum he na zo tab da kai sai in fito da kan sayan sara fesa maka dafi. Tunda abin ya zama haka haka zan dinga yi jama'a yanzu.
Aminiyata. Dan Allah dan Annabi, ni dai shawara ce nake baki. Dan Allah dan Annabi ki rinka zama da yan hayan nan naki lafiya.
Daga zo ka ci arziki, daga ku zo ku ci arziki. Dan duk wanda i baka haya ka ci arzikinsa wallahi. In ana kwanciya kan kuɗin a kwanta akan kuɗin mana, ruwan sama ya mun mutum duka. Sai tun ƙaho ni ai na biya kuɗin haya na zaka kwana akan kuɗin ne?
Ni wallahi mamaki kike ban aminiyata. Ke dai ba za ki ɗauki shawara ba. Yanzu ke da yan hayaki kullun ji kenan sai dai ku yi ta cacan baki.
Eh? Rena ni suka yi, samun dama suka yi.
Au.
Eh, da na fahimci abin reni ne, na kuma fahimci za a yi min wayo bayan wayon wani kiki ne. To su gaba ɗaya da yanzu na kore su gaba ɗayan su. Mai kankat na rufe gidan. Na kori kowa.
Aminiyata.
Me zan bari to?
Kin kori yan haya gidanki?
Ƙwarai, ƙannan uwata ne ko ƙannan ubana ne da ba zan kore su ba.
Gaskiya aminiyata baki kyauta ba wallahi. Wallahi gaskiya baki kyauta ba. Irin wannan ba shi da daɗi, kana zaune da mutum kuma ka ce ka kore
In mutum ya ce ne da kai kai da shi, in mutum ya nuna bai da kai kai ma ka rabu da shi. Ai ba tare aka tsuguna aka haife mu da su ba. Kowa shi kaɗai ya zo. Haɗuwa ce ta duniya, haɗuwa ta bariki gidan haya.
Tabija. Lallai aminiya.
Ni ina ganin na yi taimako, ni kuma za a taimake ni? Saboda ban da galihu ko ga hangai.
A'a, ni ban ce miki ba.
Eh, Su da su nake ai.
Oho.
Eh, saboda sun ga hangai za su hange ni.
Eh, to wannan ba maganan hangai bace ba. Ai wannan magana ce ta gaskiya aminiya.
Sun faɗa, ai na ga alamun su, na ga takun su. Ni dai yanzu magana ta ƙare dai, na rufe gida ƙaran kaf yanzu. Na rufe. Zan yi gyaran Allah da in yi sabon zubi kuma shi kenan. Mafi sauƙi kenan.
Wasu 'yan hayan zaki kuma zubawa aminiya?
Kuma na bar gida shi kaɗai ne. An na gyara gidan nan. Sabon zubi zan yi insha Allahu a cikin gidan nan, sabon zubin yan haya. Alƙur'an, ya kika san ka za ta yi kwai ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta su girma. Kowanne ya shiga duniya, haka ni ma nake yi. In zuba 'yan hayar, kowanne ya gama iskancin ta da rashin mutuncinsa ya yi waje, in zuba sababbin zubi in ga su ma irin takunsu. In takun mu ya zo ɗaya mu zauna, in bai zo ɗaya ba su ma waje road in ji bature wasu su shigo. Bariki ce ba gayya ba ce, kowa da kafa sai hallara.
Gaskiya aminiya, ni kina cewa ina koma bayan yan haya, gaskiya ne ba bayan yan haya nake komawa ba, bayan ki nake. Amma gaskiya aminiya baki da kirki wallahi.
Allahu akbar, a wani babin aka faɗa?
Wallahi baki da kirki.
A wani babin aka faɗa haka? Ni yanzu na kawo kuka, in na zo na kawo miki kuka sai in fahimci kamar duk sace min gwiwa kike yi. Sai ki sace ni. To kawai ni ina ga dai yanzu ma sai dai in bar abin da ke damuna a raina.
Au. Ni ba za ki zo ki gaya mun ba?
To na faɗa kin goyi da bayan mutane, kin goyi da bayan bare. Dan ni ba bare bace a gunki. Ha?
Aminiya.
Na'am.
Ni za ki gaya wa bana goyon bayan ki? Haba aminiya. Ai in kowa ma ya faɗa, ai ke bai kamata ki gaya mun haka ba. Ni shawara ce nake baki wacce za ta fitar da ki.
To, na gode. Thank you.
Kai. Ai mu muka ga masifa.
Ka ga masifa ko ni na ga masifa?
To wace irin masifa ka gani? Ni fa har yanzu da cikon kuɗi na a gurin matan nan fa.
Ka amma matan na akuyar akuya wallahi.
Haba, haba, haba.
To wai kai, ni ban ma san ina zan ba wallahi.
Ah, yo kuma ni kaina ni na san inda zan yi, ni abin bakin ciki na ma. Ni da nake binta sauran kuɗi na, akwai sauran kuɗi na fa a gurin ta fa.
Wai kuɗin haye taka bai kare ba?
Yo ina kuɗi na suka kare Amadu? Kuɗi na
To ni ina ganin kamar ni an ma fi mun rashin mutunci akan kowa. Ni fa ba notice ba komai.
Aha.
Ƙara kai ni fa duk abin da ya faru a gidan nan, wai ni neman fada sai fa na je na gaya mata. Duk abin da aka yi a gidan nan sai na gaya mata, amma fa na san hanyar da zan bi na farke kuɗi na dan bata ci banza ba.
To ranar munafiki kenan.
Oh, kana nufin ni munafiki ne kenan?
A'a, ba haka nake.
Ayo, haka ne mana.
A'a, ba haka nake. To a ce kai duk abin da kai sai ka je ka gaya mata, kai kana ganin gwaninta kake mata.
Wai ai dan a zauna lafiya.
Kaga kenan alaka ka da ita mu bata ƙara mana komai ba.
To kar ta ƙara muku man, yanzu aka tasa ni ba a tashe ni ba, kai ba tashin ka aka yi ba.
A to waye jawo? In ni ne ta yadda da ni kamar ta yadda da kai, ni ba zan bari a mana wannan abin ba.
Kuma abun bakin ciki, jiya jiya na sa sabon sabulu, jiya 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 jiya, amma saboda barayi da masu dogon hannu a gidan wai an ɗauke sabulun nan. Shi yasa na bi kayana da daddare na tattara suna can rumfar shayi. Daga nan in nemi mota kawai in san inda zan nufa.
To wai kai mai shayi, ragowar kuɗin ka ban mata kenan?
Ina jin ka. Dan me zan bar mata? Ai ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. Ni ta fi ni sanin tsiya ne?
Ya gaggaya. Ka ce yan nasara sai za shi gida.
A to sai dai tafi gida za ta ga tsiya, ba dai mu ta tasa ba.
Ta ina za ka fanshi?
Ni na san inda zan bi in farke kuɗi na. Na san inda zan bi, kuma in ranar farkewar ta zo zaka ce hakika mai shayi ya kai tantiri. Ai karamar kafira ce ita, in ba cuta ba. Kullum dan mun kama haya ke ka ce gidan dodon koɗi, ke zagi wannan, ke ci mutuncin ga doka, sai ka ce matar fir'auna.
Eh, gaskiya kowanne, amma ni ba abin da ya bani mamaki a gidan nan irin munafunci.
Allah ko kai ka ɗauki sabulu na Amadu, saboda ni akan a'a ai saboda a daidai ƙofar ɗakin ka,
Saboda na ce munafiki ne kai? To ai ni ka san ban yi lalacewa da zan ɗau sabulu ba.
a ƙofar ɗakin ka na ga kwandon sabulun nan, kuma sabulun nan jiya jiya na buɗe.
Nake gaya maka ni ka san ban lalacewa da zan ɗau sabulu ba.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa. Kuma ni fatan da nake Allah sa sabulun iya wanka ko kake da shi.
Sai wajen ina eh jikawa ake sha ba, ko kuma jikawa nake sha.
A to kuma dai wannan yanzu kai ina zaka yi ne?
Ya rage naka. Ni yanzu zan je irin fashayi na in tattara sauran in jira wayan nake dan bi bashi in ka karɓa in san inda zan yi kawai.
To ai kai matsalar kai ba abin mu hau mota ɗaya ba, ka riƙa shegen zance, kai kafirin zancen tsiya ne da kai.
Eh to in muka hau sai kai mun takunkumi. Eh, in muka hau haye sai kai mun takunkumi kan ne magana, saboda kai baka san gafara nan da Allah, gafara nan, gafara gafara.
Yanzu yo in ma takunkumi kura ce? Eh, an kya gabara, an kya gabara.
To ko nan din ma nan gidan hayan ne nan din ma.
Kai wallahi sai in huce akan ka wallahi.
Nace nan din ma gidan hayan ne, ka huce mana.
A to ni ina ne ba gidan haya ba?
Gafara da Allah, gafara nan.
Na kin gafara.
Akwai kuɗin biredi na ₦60, ka tuna da su dai ko?
Awo.
Ka tuna da 60 ɗina?
Kai kana da matsala yanzu ina canza ka?
Eh, gurin shayi zan tafi.
A to mu je mu je.
Yauwa.
Awo, mu je kawai.
Aminiya. Kai. Kin ga ruwa haka ce na firinji kamar ba na randa ba? Ƙauren na moda sunan wani gari.
Ke dai Aminiya,
Sanyi. Kai alhamdulillah.
ke dai Aminiya,
Randan nan taki alƙur'an daɗi ne da ita. Kai.
ke dai kullum idan kika zo gidan nan in dai na kawo miki ruwa in kika sha kin dinga santi. Ni ban ga abin santi a ruwa ba.
Allah ni ma da a ce local ce irin ki in ji Bature ya ce local. To da ni ma randar zan aje firinji in kai in siyo randar. In ya so ni ma in hana randar amma ba zan iya ba. Turanci da gayu da duniyanci ba zai bari in sha ruwan randa ba.
Allah.
Ai wai da kenan. Wa yake tuna da?
Yawa Aminiya ta.
Na'am yar uwata. Ya aka yi aminiya duka.
Da Allah wata shawara nake so in baki.
To.
To ki tashi zaune mana Aminiya, kin kwanta.
A'a yo kuma ai nan kamar gidanmu ne.
A gidanki ne ma.
To kin gani duk yanda nake so sai in zauna in kwanta in bararraje.
Ba ma kama bace.
Kunne ke ji ina jin ki ya akai.
Aminiya ta.
Ta samu kenan.
A'a, ba magana ta samu bacci ba.
To ya akai ya akai.
Ni dai tunda na je kin gaya min cewa duk 'yan hayan gidanki kin kore su.
Eh an yi haka.
Yanzu wasu zaki zuba.
To dama kin ga ai bana ba gida a rufe ba ko?
To dai zan baki shawara.
To.
Wallahi tallahi kakki kuma bata sake zane ba.
Mm.
Idan zaki sa 'yan haya yanzu to wallahi ki bincike Aminiya.
Mm. To.
Ki yi bincike kuma idan kika tashi zuba 'yan hayan nan kada ki kuskura ki sa waɗanda babu mata.
Mm.
Kin ga waɗancan haka kika sa su zigidirin su to ba mai mace a cikin su.
Haka ne.
To yanzu ki nemi wanda yake da aure.
To.
Ki nemi wanda yake da aure ki sa shi, kuma ki nemi mai mutunci.
To. To.
Wallahi kar ki sa wanda bai san mutuncin kansa ba, bare ya zo bai san mutuncin ki ba. Kin ga waɗancan ba su san mutuncin ki ba.
Haka yake. Ai kin san kowane tsuntsu kukan gidansu ike yi dama.
Haka ne.
Da na tashi na je na ebo ni wai ai ganin mutunci ni ta kowa ce. Ni ina cewa kare da doki din nawa ne. To ashe wani kare da dokin tsiya ne.
Ayyo.
In wani arziki na je na yayi ba kowa hambayin hannu haka da. To yanzu ai kin gani ma na koyi darasi.
Kika hanka.
Ni ko me zai kai ni zuba irin na da?
Yau.
Shawara nan taki ta yi.
To shi kenan.
Insha Allahu idan zan zuba yan haya yanzu.
To wannan karan dai ne nasara.
Sai masu aure. In ma kuma baka da aure baki sani ba. A kullum a nasarar ki in Allah yadda.
To shi kenan.
Ko mutum bai da aure in ya zo yana son shiga zan ce ya je ya nemi aure. Idan ya aure aka tabbatar da wali da gora an daura an shafa fatiya.
Shi kenan.
Sai ya zo in ba su ɗaki haya.
Shi kenan.
Kin ga gida ya zama gidan masu mutunci.
Gidan matan aure.
Eh, in Allah ya yarda.
Gidan matan aure za a rinka da mazan aure.
Da mazan aure a ciki. Iya fi dai ni ma dai haka na gani.
Kai.
Rigima za ta ragu.
Wannan karan.
Na gode da shawararki, alhamdulillah.
Wannan karan to za ki sama wa kanki lafiya.
Eh, a'a. To alhamdulillah yar uwata.
Wannan karan za ki sama wa kanki lafiya.
Gaskiya yayi.
To na gode wannan shawarar da kika karɓa.
A'a, babu komai, babu komai. Ai yau da gobe sai Allah.
Wannan
Dama an wata ran ban ɗauki shawarar ki ba, ai wata ran zan ɗauka. Kuma tun me baka shawara ai ba makiyin ka ba ne.
kin gani?
Wallahi mai ƙauna wani banza zai da abin da kika maki. Banza zai da ki a hau sai dai ya bari in ta gyara miki ta kwabe miki.
Kuma ba zai magana ba.
Yau wasa nan ya dinga miki dariya a gefe alquran. Ai ni na ji daɗi.
Kai, aminiya ta, na gode yau.
Wallahi tallahi. Wallahi ni ke da godiya.
Yau na gode, na gode yau ne ranar da kika karɓi shawara ta, babu musu babu komai.
Ake da godiya. Ai yau da dan adam ajizi ne, ai dole idan wata ran ban karɓa ba, wata ran zan karɓa. Kuma ban da ke din wake zaune da ni ya dinga ban shawarwarin nan ma.
Gaskiya ne.
Ke ce fa jurau jurau uwar wahala akan halina.
To ai yaya, to ya za a yi?
Kuma Allah ne ya hada, kuma ladar ke samu. In na botsare nan ki karkato nan. To ai haka ake so.
To shikenan, ai mun yi ta barka.
Wallahi yanzu bacci nake ji. Dan huta hankali na yanzu a kwance ike.
Kin ga.
Insha Allah.
To bari in ɗauko mafifici in miki
Kini dai ina na iska gari tana kaɗa ni ba komai.
In yi aiki na ba komai.
Eh wallahi iska gari na kaɗa ni.
To kwanta. Kwanta, ni bari in je in wanke wanken can. Aminiya, aminiya.
Likimo zan duk motsin da zaki ina jin ki.
To. Kai.
Likimo zan yi.
Salamu alaikum mutanen garin nan. Mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni. Ya gaishe ku da kyau da kyau, ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a gaya muku taro a gidansa yau da maraice ga dukkan wani namiji da yake garin nan. Yau ɗin nan da maraice, saƙo daga babban sarki. Allah ya ba da ikon zuwa amin. Yawwa.
Gidan haya, gidan haya,
Salamu alaikum mutanen garin nan. Mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni. Kuma ya gaishe ku da kyau da kyau.
Na mallaka ne ba, kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na manya ne ɗai ba, gida ma ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kulle ba, gidan da ɗakuna ba
Ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a gaya muku bai ɗauke a dukkan wani saurayi da yake garin, mazaje da suke garin nan ba. A gaya muku taro a gidansa yau ɗin nan yau da maraice. Saƙo daga babban sarki. Allah ya ba da ikon zuwa amin.
To Allah ya taimake.
zai wa kulle ba,
Amin dai.
Bai mu ruwan sha.
ɗaya ne cikin ba wani
Kai, mai
Ba mu ruwan sha.
gidan haya.
gida baka gajiya da shan ruwa, yanzun nan fa ka sha ruwan amma kuma ka ce a kuma kawo maka wani ruwan.
To amarya ke ko banda abinki, idan mutum ya ci ya koshi me kuma ya rage? Ai kin san dole ya nemi ruwa ai.
To shikenan, bari in je in ɗebo maka.
Amarya ba kya laifi. Amma ki kawo mana randan nan da Allah, sabon randan nan na ga kamar ya ɗan fi sanyi. Yawwa amarya ko ke fa. Kenan yau ba maganar fita yawaci kenan na yamma.
Salamu alaikum mutanen garin nan. Mai gari ya aiko ni. Kuma ya ce a gaishe ku da kyau da kyau. Ya ce a gaya muku taro ga dukkan wani namiji da yake nan garin. Saboda haka bai ɗauke a kowa ba yau da maraice. Saƙo daga babban sarki. Allah ya ba da ikon zuwa amu. Ba ɗauke a kowa ba dukkan wani namiji da ke garin nan.
Gaskiya fa mutum na sati ba shi da wahalar zagayowa. Wai yanzu duba ka ga har a ce Juma'a ta sake zagayowa da matsaloli ba.
Ni ma abin yana matuƙar bani mamaki. Sai da ka kwanta kawai sai ga gari ya waye.
Wallahi haka ake ciki yanzu. Ranakun ne ga gaba kamar a matsa suke faf faf sai ka ga Juma'a ta zo.
Abin yana matuƙar bani mamaki. Sai ga gari ya waye.
Wallahi tallahi ka san yanzu kwanakin ne sai ka ga faf faf har Juma'a ta zo. Yanzu haka ake fama.
Wallahi ina gaya
Assalamu alaikum.
Ah, mutumin
Ya aka yi ne? Mutumin ya ne?
A garin ne.
Lafiya lau wallahi.
ya labari.
Ka bari kawai. Gaskiya gina gidan haya yanzu ya zama tashin hankali. A ce gidan haya ya zama tamkar wani sansanin yaƙi.
Me kuma ya faru kuma?
Ina wannan gidan nan na baya na kusa da masallaci.
Eh.
Eh, gida dai mai kallon gidan Malam Lawan mai katako, gidan nan. Gidan arziki kenan.
Abu an saba.
Arziki. Eh, muna jin ka, me ya faru?
Wato abin da yake faruwa, matan na ga gaba ɗaya sun fito bakin layi ko ɗan kwali babu akan ku.
Anya gidan nan ko babu aljanu a ciki kuwa?
Kai mutumin na ji mana. Ba wasu shaidanu a gidan nan, ka san kowa da keke takama yake yi, shi kuɗi ya biya, kuɗi ya biya, shi yasa suke abin da suke so. Amma ba idan wasu shaidanu ba ne a ciki, mutane ne.
To ai abin da nake gani ne ya abin ya ɓaci.
Da ni babba ne ko? Da sai na yi dokan da sai an hana ba da gidan haya gaba ɗaya.
Ka ce za ka hana wasu cin abinci kenan. To ni ba wannan za a iya ana yi da ni ba, saboda ina da lecture, ina son je ne karatu a gida. Saboda haka
Banda abinka ai za ka hana wa'insu cin abinci. Sai wa'insu hanyar cin abincin su ne.
eh, To bari dai in ƙyale ku ni. A mutumi na ga wajen zama, saboda na san kun fi dacewa da majalisa.
Ya za ka ware, za ka ware kenan.
Ni ma kaina ai ba zama zan ba saboda tsani wajen gidan wannan ba na gaya ma ba dama a waya.
Eh, sai an jima.
Ok, to kenan ni kaɗai za ku bari a nan kenan. To ai ni ma ba zan zauna ba, tashi zan yi.
Gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan da bai zam na mallaka ne ba,
Kwarai da gaske taro ya yi taro. Saboda ka ga irin jama'an nan da aka tara, ka gani, ai gaskiya ba abin da za a ce sai da ce alhamdulillah.
gidan da mata ba maza kaɗai ne
Kai ni abin da ban gane ba.
Eh.
To wai yanzu shikenan mu mun daina saukar baƙi ƴan uwanmu a gidajenmu kenan?
A'a, ba wai haka ake nufi ba. Ana nufin idan za ka sauƙi baƙo a gidanka, idan ɗan uwanka ne ba laifi ba ne dan ka sauke shi. Ana nufin kar dai ka sauƙi wanda baka sani ba.
Yanzu idan ɗan uwanka ne dama ai ba yanda za ka yi da shi. Allah ya kyauta, wannan kawai ba komai ba ne, ana so kawai a hana mutane yin zumunci ne. Yanzu kuma idan misali in ɗan uwanka ne a wani gurin a garin su yayi aka ci su da yaƙi ko kuma ambaliyar ruwa ta same su, su kuma wannan za a yi da su kenan? Sai ka kore su?
A'a, a'a, ai akwai hukuma, akwai waje wanda ta tanadar musu wanda idan suka zo an ware musu dama nan ne gurin da za a rinƙa saukar su.
Allah dai ya kyauta.
Amin.
Allah ya rufa asiri.
Wani ai shi ake cewa mulkin zalunci, mulkin kama karya. Kuma ni da gidana har sai an kafa min dokar wai in saka ɗan haya wanda yake sai na san ɗan hayan zan saka shi. A shi ai gidan haya kare da doki ma zuwa ike yi. Duk mai kuɗi a hannu shi ya kamata in bawa. In ɗan wannan da aka matsa sai na saka wanda na sani kai sai na saka shi, in kuma ya cuce ni fa. Dubu nawa ƴan uwanka suke cutar ka a duniyan nan? Bare kuma bai cuce ka ba. A'a, ni da gidana a ce ga wanda ya dace in sa haya, ga wanda bai dace in sa haya ba. Wanda na sani din idan zai cuce ni sai in saka wanda na sani, dole ne. A wannan ma cin amana, cin mutunci.
Gidan haya ba ne na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba. Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba,